Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nan gaba, ganin cewa ba lokaci, electronic da muke yi wanda yanzu kuke a cikin kwamfuta, in mun samu lokaci za mu dinga yin sa ranar Lahadi. Ranar Asabar za mu yi maths a kowane sati. Ranar Lahadi za mu yi electronic. Asabar za mu yi abin da muke yi na maths, ranar Lahadi za mu yi electronic. Yau a baya na faɗa muku musamman abubuwan da kwanaki muka ɗan taɓa, ana kiransa e-bike. E-bike muka ce e-bike, electronic bike, keke mai tafiya da wuta, wanda ba sani ba suke cewa solar ko keke mai solar, keke mai tafiya da wuta, e-bike ko electric bike. Mun faɗa muka ce musamman a wannan zamanin ko a wannan tafiyan ana amfani da shi, amma in ya lalace ba a samu a gyara shi, sai dai ka kai ina, ba mamaki tun a nan za a ce za a kai Kano ko za a kai Lagos, saboda wajen ana samun masu gyara ko kayansa a nan babu. Na ce idan ka samu kaɗan san kansu, ka san menene shi, ka san wasu abubuwa kaɗan a game da shi, in kana da shi wataran zai amfane ka. Kuma yanzu mun ce a ƙarshen shekara nan gaban muka yi wannan, ba mamaki wasu zan iya ba su e-bike gwargwado wanda za su je su amfana da shi, wasu kuma muka haɗa wasu kayan electronic za mu ba su. Akwai wanda wancan term ɗin muka ba shi, ko ina so in ba su guda biyu, ɗayan ya yi iskanci na hana shi, ɗayan da na ba shi kuma bai amfane sa ba, saboda a lokacin farko sun nuna suna biyayya, amma a lokacin da aka gama karatu suka watse. Yanzu gashi nan wa zai gyara? Ba mamaki ko sai a ce sai an kai Kano, ko sai a ce an kai Lagos, ko kuma ya kai wani waje a ɓata. Amma da an mayar da hankali ka fahimci wasu abubuwa a nan, ka san me ya lalace. In ma ka kasa, za ka iya kawowa makaranta, in ya so in ce ma za ka biya kuɗi kaza, in ya so sai a gyara a gabanka ka gani, in akwai abin canzawa za a canza. Yanzu wannan kuna gani tun da safe ina kansa, na samu na gyara wannan controller. Idan ka san kan shi, in kana da shi, wataran zai amfane ka. Gashi abin da kuka ga ya lalace an kawo, gashi nan ana so a gyara tun satin da ya wuce ko tun sati 2. Yau na samu lokaci na zauna mun gyara. Yawanci menene zai lalace a jikinsa? Wannan shine injin nasa gaba ɗaya, ana kiransa me? BLDC, BLDC controller. BLDC controller, zaka ga wayoyi da yawa. Kwanaki na ɗan taɓa muku ko na faɗi wani abu a kai. In ya lalace fa, ba yadda za a yi keken naka, sai dai a yi wani construction daban. In wanda ya iya, ka samu wanda ya iya, sai ya yi construction banda wannan ya tafi. In ba haka ba, yawanci ba zai tafi ba, sai dai ka mayar da shi keke haka. Wannan shi zai lalace, wataran totur zai lalace, totur nashi kuma ba irin na mashin ba ne. Wataran batir zai lalace. Gashi wannan yanzu sun kawo, wani ne na ɗansa ne ya lalace ya kawo. Gashi nan wannan da kuke gani na canza, aikin wajen 10,000 aka yi masa wannan, banda abin nan, banda wani abin da ba mamaki za a ƙara daga baya. Keken nasa ne, amma gyara kaɗai yanzu zai biya nawa? 10,000. In dai ka fahimci irin wayannan abubuwan, ka samu hanyar da kai ma za ka ci abinci. In ka fahimci electronic, ka fahimci wayannan abubuwan, in abu kaɗan ya lalace ka gyara, za ka iya samun naira 500, 1,000, 2,000. Gashi yanzu ana cewa in yi, amma ba da lokaci, amma yanzu na tsaya na yi don in nuna maka wasu abubuwa. Sai muka ce sunansa BLDC controller. Muka ce yadda za ka haɗa controller. Yanzu ba lokaci, ban nuna muku yadda na cire na gyara ɗin ba, saboda na daɗe ina kai. Tun da gashi nan da safe ina ga bai wuce awa 1 ko awa 2 ba na bari, har yanzu tukun na kammala, saboda an ɓata abubuwa da yawa. Idan na ce zan tsaya nuna ma komai, lokacinka na karatu zai tafi. Yanzu bayan na riga na haɗa, nake so ka kalli wasu abubuwa a jikin BLC ɗin ko kuma DC. Za mu ga akwai wannan, shine sunansa, gashi nan brushless motor controller. Gashi nan voltage DC 36 volt, 36 volt. Mun nuna muku wani abin da ake cewa voltage, ƙarfin aiki. Wannan yana da 36 volt na keken nan na asali. In za ka sa wani, dole sai ya zama 36 in kana so ya aikin da ya dace. Idan baka sa mai 36 ba, ba zai yi ba.
Ko in ka sa ƙasa da shi ba zai gudun da ake so ba, in ka sa sama da shi batir ɗin ba zai iya shi ba, ko kuma motan ba zai iya shi ba. Dole ana buƙatan gashi 36. A nan kuma ƙasa, wannan duk ba ma buƙata. Undergo voltage 29 volts minus ko plus. Menene dai abin da muke so kawai? Voltage ɗin nan 36. Duk lokacin da zaka canza ko ka je sayan wannan, zaka ce abin controller BLDC controller mai 36. Idan na keken 48 ne, mai 48. Idan 24 ne, mai 24. Idan 40 abin nan 60 ne, mai 60. Komai ya zama iri ɗaya. Akwai current ɗin da yake buƙata, current 13 plus minus 1 amp, ya zama amp nashi 13, wanda zai iya raguwa ko ya karu da amp ɗaya, ma'ana ya zama 14 ko 12 ba matsala. In ya zama 14 ko 12 ba matsala, amma me ake so? 36, 36 abin nan kai 13, 13, 13 amp. Wannan gashi nan 36 volt 13 amp, 36 volt 13 amp, 36 volt 13 amp. Wannan kenan. Gashi nan mun cire, mun sa, mun canza wani sabo wanda yanzu na canza. Za ku ga rubutun Chinanci ne, amma dai akalla wannan watt nashi 250. Gashi nan 13 amp, 13 amp gashi a rubuce. Ka yi zooming ana gani? 13 amp. Voltage fa babu wasu abubuwan da zaka gani. Ga nasa na asali wanda na cire, ga wanda na sa. Za ku ga jikin ya ɗan girme sa. Wayoyin kuma fa, wayoyin wannan da wannan daban ne, amma gashi nan in dai ka san kan abin za ka iya cirewa ka saka. Wayoyin daban ne. Idan baka iya ba za ka je ka kona. Za ku ga na yanka wani waya, na cire wani abu a nan na sa kan nan connector, na tsinka na wannan na sa wani wayan ma na bar sa haka. Yanzu zan zo in faɗi wasu abubuwa a kansa. Wayoyin daban-daban ne. Idan sabo ne za su iya rubuta ma a jikin manual nashi ko a wannan, amma yawancin ka sayi sabo rubutun China ne. Za a ce ma wayan nan na kaza, wayan nan ka sa a kaza, kai kuma baka san kan electronic ba. In ma ka sani, rubutun China ne. Yanzu rubutun China nan duk zan iya faɗa ma ma'anansa da Turanci. Wannan ma wani ilimi ne daban. Ba ka jin Chinancin, amma akwai hanyar da za ka yi duk ka gane wannan abu kaza ake nufi, abu kaza ake nufi. Yanzu zamani ne na intanet, zamani ne na ka shiga duniya ka yi bincike ko na kwamfuta. Duk wannan yanzu na binciko, na gano ma'anansa, me ake nufi, ina za sa. Wani wayan ba zai amfani a nan ba, na bar shi. Wani wayan ba zai amfa, akwai a jikin nan babu a nan, wani wayan akwai a nan babu a can. Amma idan wutan nasu kala ɗaya ne, ya za ka yi ka ɗauko wayan nan ka haɗa da wannan? Ya za ka yi ka ɗauko wannan ka haɗa? In ka iya, ka iya, in baka iya ba za ka ƙona shi. Yanzu gashi nan wannan abin da na saka za ka ƙona shi a cikin minti 1 ko kuma second 1 kana wannan za ka ƙona shi. Amma gashi nan cikin ikon Allah kun ga an kawo keken nan haka baya tafiya. Yanzu za mu haɗa shi mu yi wannan kaga yana tafiya. Gashi mun riga mun sa masa brushless controller. Menene abu mafi muhimmanci a ciki? Muka ce yadda za ka haɗa controller shi za mu faɗa, how to wire e-bike controller. Muka ce 36 volt 13 amp. Gashi nan irin wanda muka sa. Wayoyi mafi muhimmanci da muka yi amfani da shi, in kana da shi wanda za ka mayar da hankali ko za ka iso, akwai wayoyi manya-manya guda uku. Shine muka ce motor pairs. Za ka ga koyaushe a kore, blue, yellow, wanda zai shiga jikin moto. Menene moto? Abin da yake waina shi ko rim ɗin bayan nan, wani rim nashi a gaba, wani a baya. Wayan nan guda ukun su za ka sa su a jikin me? A jikin moto. A jikin moton ma shi ma kalansa haka, sai ka hada. Wani kuma zai zo kalansu daban-daban. To ya za ka yi ka hada? A nan hatsarin yake, wani kalansa daban-daban. Idan ka sani za ka ɗauki multimeter. Kullum kai mai aiki da electronic kana abin nan mu'amala da me? Multimeter. Mun riga mun faɗa muku ya za ka yi ka auna voltage. Dole kana buƙatan multimeter. Yanzu wannan shine motor pairs inda za ka je ka sa a jikin moto. Akwai kuma wayoyi guda biyar koyaushe in dai irin wannan controller ne. A nan kuma guda shida, amma a nan guda biyar, na tsinka ɗayan na bari. Mafi muhimmanci guda biyar ɗin nan na bar fari. Wayan nan su kuma ana kiransa hall sensor. Hall sensor shi ma duk Ka tabbatar ka sa a wajen su daidai, wajen ja ka sa ja, wajen kore kore, blue blue, yellow da komai. In kai kuskure za a iya samun matsala. Akwai sensor da zai ƙone a ciki, in ya ƙone kuma ba inda za ka same sa, sai dai irin wanda ya san kan abin yana yi. Yanzu ni sensor nan ya ƙone, zan iya canza shi in buɗe hub ɗin in canza wannan sensor. Wani kuma fa in ya ƙone sai ce hub ɗin ya ƙone, sai dai a je a bar keken, a ce ya lalace, ko a je a ce za a sake naɗawa. Duk ba shi ba ne. Akwai sensor wanda zai iya ƙonewa a ciki, hall sensor, waya guda biyar. Ga waya guda uku, mun samu waya guda takwas. Akwai waya wanda kuma za a sa shi a jikin wayannan waya guda biyar ɗin. Keken in ka kunna za ka ga akwai mita, akwai inda zai nuna ma batir, akwai inda za ka rage wasu abubuwa kamar maleji. Wayannan guda biyar ɗin shi ma yana zuwa daban-daban. Yanzu a jikin nan kwata-kwata babu, kai za ka nema ka saka. A nan kuma akwai, kai za ka auna wane wuta ne yake fita a nan, wanne ne a nan, wanne ne a nan, sai ka nema a nan ka sa. Amma ba wayoyin nan haka. Mafi muhimmanci wayoyi guda takwas ɗin nan. Ga wayoyi a nan. Wayoyi guda uku wanda za ka sa a jikin me totir. Akwai wayan totir, totir, wanda da Hausa muke cewa totir, totir, totir. Menene wayan da za ka sa da shi za ka murɗa guda uku, shi ma koyaushe in babu shi ba zai yi ba. Sannan akwai 3 speed, 3 speed, za ka ƙara gudun keken ko za ka rage. A nan babu, a jikin asalin keken nan babu, amma a jikin wanda na canza akwai. Wannan waya ja da baki manya-manyan nan su kuma za su je ina? Kan batir. Kwanaki mun faɗa ma akwai positive jan waya koyaushe, akwai negative bakin waya. Wayannan su ne wayoyi mafi muhimmanci da ake amfani da su a jiki. Sannan wannan akwai switch na horn. Lokacin da ka danna horn, lokacin da ka danna horn, da wannan za ka yi amfani kamar switch. Wannan dai shine wanda ya lalace muka canza. Shi ma za a iya gyara shi, za a kunce, akwai a transistor da ya lalace a ciki, za a canza ya gyaru. Amma a ina za ka samu irin transistor shine aiki, da kuma wahalan kunce shi da cire shi da gwada shi, da kuma irin transistor ka je ka nema ka zo ka canza. Don haka yawanci za a canza sabo. Sannan ga batir nashi, mun faɗa muku akwai batir lithium ion, wannan shine mara nauyi. Gashi kana ganin batir ne a cikin nan irin wanda kullum nake zubarwa ko ku ɗauka mai tsala-tsala, mai cell. Yanzu nan wajen 36 ko kuma 48 volt, 36 volt, wanda in ka sa gudunsa ya fi na 24. Gashi nan kuma ba nauyi. Idan wancan batira masu nauyin ne, za ka ga guda ɗaya ma ya fi nauyin wannan. In dai keke mai irin wannan batir ɗin ne, yana da tsada sosai, yana da tsada sosai, saɓanin wanda yake zuwa da batir mai nauyi. Kamar gashi nan yadda na faɗa, duk gashi nan mun riga mun yi. Ga wayansa na 3 speed mun bari saboda a jikin keken babu inda za ka dinga ƙara speed kana wannan. Ga wani farin waya guda biyu na bari, shi ma ba a buƙata, wani zai iya zuwa ya karambani ya haɗa, sai ka nemi mai gyara, wanda ana yin sa ne don reverse. In kana so ka yi haɗa wani abu ko kuma keken da zai iya yin reverse, in ka san kansa za ka yi amfani da shi, ko kuma ya dinga tuka kansa da kansa. Wannan wayan wanda babu a jikin can, wannan kuma yana da shi, muka nemi wani waya muka sa, shine switch, muka ce ignition, ignition, inda za ka kunna kai wannan ya fara aiki.
Nan kuma gashi switch na phone ɗin, gashi mun tsinka, mun zo mun haɗa da wani layi. Wannan kuma mun tsinka mun bari saboda ba wani amfani. Wannan kuma shine muka ce inda zai nuna su mitan nan da wannan, amma an riga an taɓa ya lalace. Na yi cancelling nasa na bari. Za mu sa wani switch yanzu mai aiki. Nan kuma asali keken da yana da maleji, wajen maleji inda za mu sa a nasa babu, don haka muka bar sa, bai da muhimmanci. Akwai wayan brake. Idan kana cikin gudu ka riƙe brake, ko da keken ka murɗa yana tafiya, kana riƙe brake zai kashe kansa ta yadda ba zai ji wa batir ciwo ba. Birikin gaba da birikin baya gashi duk mun yi construction mun sa masa. Akwai totir, gashi nan wanda muka faɗa, totir 3 speed ne muka bari. Brake mun faɗa, akwai totir gashi nan. Ga wayan da na faɗa guda uku, zaka ga kalansa yellow a yellow, kore a kore, blue a blue. Nan kuma gashi waya guda biyar na sensor da muka faɗa, hall sensor. Fari ɗin na tsinka na bari saboda a nan bai da aikin da zai yi. Sannan ga waya guda biyu da ya tafi kan batir, gashi nan. Yanzu za mu ɗaura batir. Kana sa batir ɗin, shikenan keke zai fara aiki. Yanzu mun riga mun canza wannan. Yawancin abin da yake lalacewa ko wannan ko totir, su ne manyan abubuwa. In yayi yawa kuma batir. Idan ka koyi yadda za ka canza wannan ko ka san matsalan wannan, to za ka iya zama makanikin wannan keken. Mai gyaran keke haka ba zai yi ya ce zai yi mu'amala da shi ba, don wannan sai wanda ya san electronic. Ana kiransa e-bike. A baya mun faɗa, gashi inda wannan zai shiga ya zauna. Mun riga mun haɗa komai da komai. Wani wayan da ba zai amfani ba ko ba ruwanmu da shi, mun bari. Akwai wayoyin da ba ta nan ya kamata yanzu su shiga ba, ta ƙasa. Akwai fuji wanda in ya shiga nan za mu yi wannan, mu rufe nan wajen. Idan an rufe nan wajen, an rufe, sai mu sa batir. Yanzu bari mu sa batir mu gwada. An muka je gefe ko in na je gefe zan haɗa. Akwai wayan da akwai hanyarsa ta ƙasa, saboda yanzu ina kan aiki na cire shi ta nan. Waya koyaushe muka ce akwai plus, akwai minus a batir, negative da positive, wanda idan ka juya za ka iya ƙona wannan abin. Haka zai shiga ya zauna a cikin nan, zai shiga nan wajen ya zauna. Ga mukullinsa a jiki, ignition kenan, za mu kunna. Gashi on yanzu yana yi. Wuta kuma Sun riga sun lalata. Zan sa wani switch daban. Gashi ina haɗawa, gashi nan wuta ya kunna. Da asali wutan ta nan zai kunnu, amma yanzu na cire na haɗa ta nan. Yanzu kana ɗan murɗa shi zai tafi. Gashi kana murɗa shi yanzu zai tafi. Wannan shine controller ko kuma BLDC, brushless controller. Duk lokacin da kake da wannan ko kake da irin wannan keken, idan ka ɗan koyi electronic, ka san wa'annan wayoyin, ba sai ka kai wa mai gyara ba. Sannan kuma babu mai gyaransa a nan garin. Yawanci in ka kai wani waje sai dai a kona, in ka kai sai dai a kona. Za ka iya sayan wannan, ba mamaki sabo ka kai a kona. Saboda haka a taƙaice, in ka san wayannan waya mafi muhimmanci na moto: hall sensor, totur, brake, 3 speed, ignition, nan kuma headlight da horn, wanda yanzu muka yi. In keken akwai wuta, za ka ɗauki wayan wuta da kuma na horn, shikenan ka gama. Ka san menene 34 ne, 36 ne, 24 ne, kaza ne, amp ɗin da kuma yake ja, ƙarfin da yake ja na batir in ka sani, da kuma watt nashi. Yanzu wannan yana da watt 250. In ka sa me watt ɗin da bai kai haka ba, ba zai iya ɗaukan nauyin da ake so ba. Kamar yadda na faɗa, nan gaba kowane ranar Lahadi, kowane ranar Lahadi, in ba wani abu bane zai riƙe mu ba, abin da muke yi na kwamfuta, abin da muke yi na kwamfuta wanda nake nuna muku na electronic, za mu zo mu ɗauki wani abu mu yi a nan mu gina. In muka yi abu a cikin kwamfuta, za mu zo ne mu yi abu mu gina. Wanda yake da breadboard nashi zai zo ya yi, wanda bai da breadboard kuma sai ya zauna ya kalla. Subhanakallahumma wa bihamdika.